أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu, Kogin Asiri TV, insha Allah, wannan channel mai albarka. A yau ga mu ɗauke da wani babban sirri mujarrabi da ikon Allah bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne game da sa mutum ya yi abu dole ko bai so ba. Eh, dole kawai za a yi masa dole ƙanwan naƙi ko bai so ba da izinin Allah. Eh, sirri ne da ya ƙunshi abubuwa daban-daban mabambanta, kuma duk za mu ga su a cikin wannan zama da ikon Allah. Sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne mujarrabi, sirri ne wanda sai mutum ya gwada yake ganin fa'idar. Sirri ne wanda sai wanda ya gwada zai ba da labari, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mujarrabi daga cikin irin manya-manyan sirrika da muke fitar da su a cikin wannan channel namu mai albarka. Eh, sirri ne wanda muna fitar da shi lillahi wa rasulihi, saboda Allah, saboda girmansa, saboda a gudu tare a tsira tare. To al'umman duniya, wannan sirri ne kamar yadda kuka gani na tabbata da duk mimin ana buɗewa, duk munjaye ana buɗewa, ana sa sunan wanda kake so ka tirsasa shi abu dole dole ko baya so. An yi an yi da shi abun nan ya ƙi, to kana so ka sa shi dole. To don haka za ka rubuta wannan abun. Za ka rubuta wannan tumfafiya a kan allon ƙarfe. In ka rubuta wannan tumfafiya a kan allon ƙarfe, za ka samu, za ka yi alwala da toka ne. Eh, in aka ce alwala da toka, ana samun ruwan toka, ana jiƙa toka a tsiyaye ruwan wanda za ka ji shi kamar ruwan kanwa ɗin nan. To in ya ɗige, to sai ka samu wannan ruwa, to da shi za ka yi alwala. Ana samun baƙaƙen kaya ana shiga wannan aikin. Baƙaƙen kaya ake sawa. Ana neman turare ɗan duwala. Ɗan duwala ake siya ake shiga wannan aikin. Ana neman baƙaƙen kaya. Ana yin baƙin rawani kafin a shiga wannan aiki. Eh, ƙwarai da gaske. Ba a so ko tafin ƙafanka a gani. Hannayenka duka ka ɗaɗɗaure su da baƙin ƙyalle, baƙin yanki, ka yi rawani kuma rawani irin na mutanen Nijar. Hakan nan idanuwanka kawai za a rinƙa gani, ka kewaye kanka da wannan rawani. Baƙar aiki ne, aiki ne na wanda za a sa mutum yayi dole, dole ko baya so. Ƙwarai da gaske, in ka samu kai wannan abubuwa, to ka samu ɗan duwala. To alhamdulillah, ana fara wannan aiki ƙarfe 12:30 na dare. Ƙarfe 12:30 na dare ake farawa. Ba a so 12:30 ya gota ba ka fara aikin ba. Eh, ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, wannan shine za ka rubuta wannan akan allon ƙarfe. In ka rubuta akan allon ƙarfe, za ka nemi kitson kasa, za ka nemi kitson kasa, za ka nemi man shanu. Sai ka gauraya su, sai ka shafa wannan allon ƙarfe, sai ka ɗaura shi a kan wuta. Dama duk wanda kake so ka sa shi yayi abu dole, ko ka kore shi ne, ko ka tirsasa shi ka karɓi wani abu ne a gurinsa, dama duk ka tanada, duk ka sa sunansa a cikin wannan guri. To shi kenan, in matuƙar ka sa sunansa, shi kenan aiki ya kammalu insha Allahu. Sai ka ɗora, sai ka shafa allon da wannan man shanun gurin da ka yi rubutun, ka mulke gurin da man shanu da ka haɗa shi da kitson kasan nan. To alhamdulillah, shi kenan aiki ya haɗu, sai ka yi wannan. Yauwa, barka a gajiya a aiki. Sai ka ɗaura shi a kan wuta, ka ci gaba da lazumin tabbatada. Eh, ana yin tabbatada ƙafa 1000 ne, ƙwarai da gaske, 1171. Eh, ƙwarai da gaske. Ana yin wannan aiki ne tsawon kwana 3. To alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka tirsasa shi abu dole ko baya so da ikon Allah.